Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar musulmi, yanzu yanzu muke samun labarin rasuwar ɗaya daga cikin shehunan malamai a Najeriya, Sheikh Usman Zaria Rigirgi, wanda aka fi sani da Rigirgi. Shehin malamin dai ya rasu ne a jiya, a daren jiya, kamar yadda labari yake iske mu. Shehin malamin dai ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai a Najeriya a ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, wanda malami ne guda sukutun wanda yake ɓangaren Tijjaniya tare da kiraye-kiraye akan bin manzan Allah da kuma soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe, inda muke ɗauke da wani ɗan takaitaccen bidiyon sa a yanzu haka da za mu sanya muku kan abubuwan da suka shafi kira ga ayiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, a yawaita yi masa salati kamar yadda za ku ji.
Kai mai sauraro na, ya kai mai saurare na, ya kai mai kallo na, ya kai mai ji na, ba ka rungumi Annabi sosai sosai ba, ka nace mishi da yawan salati. Ina taya kai na farin ciki, ina taya ku farin ciki. Don mai kallo na, ina taya shi farin ciki. Don mai ji na, ina taya ka farin ciki, tunda Allah ya baka soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah ya baka soyayyen Annabi Muhammadu, Allah ya baki, ya baku soyayyen Annabi Muhammadu. Ina neman alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na, ya ma Annabi salati ko da kafa ɗaya, hadiya ga Annabi. Duk wanda yake ji na da duk wanda yake kallo na, tun daga nan har abadal abadi, duk wanda ya je wani lokacin a daidai wani lokacin, ina buƙata, ina ba shawara, ina neman alfarma, ina haɗa shi don girman Allah da ma Annabi salati ko da kafa ɗaya. Ta kowane siga kai ma Annabi salati domin kai ma ka rabauta. Da Allah shi yana nan yana yi a kowane lokaci, da kowane minti, da kowane saƙon, da kowane sawani, da kowane lissu, ba yankewa. Kai ma Annabi salati domin ka rabauta. Kuma Annabi salatin kun yin ko da salatul fati ne ko da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa masu Annabi sallallahu alaihi wasallama na duniya gaba ɗaya, muna muku ta'aziyya na samun labarin rasuwa wanda muka yi cikin daren nan na shehinmu, babanmu, malaminmu, wato Shehu Malam Usman Idris Kusfa Rigirgi. Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da masoyansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina miƙa ta'aziyya zuwa ga ‘ya'yansa da manyan muridansa kamar su Shehu Malam Shehu na Shehu, da su Alhaji Shehu Kusfa, da su Mai Cota, da su Saidi Ahmad Kusfa, da su Saidi Shitu, da dai sauransu gaba ɗaya. Allah ya ƙare ku da haƙuri, ya kare mu gaba ɗaya, mu masoyan shi, muridan shi, da duk wani a musulmi masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna mashi ta'aziyya. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sada shi da masoyan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna fata ko muna roƙo Allah Ubangiji ya ji ƙanshin malamin Sheikh Usman Rigirgi, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya da ke jihar Kaduna a Zaria, wanda Allah ya ɗauki ransa a cikin wannan lokaci, wanda muke fata Ubangiji ya yafe masa kurakuransa ya kuma karɓe shi cikin aminci, ya sa zai samu rahama daga ɓangaren Ubangiji mai kowa mai komai. Wannan shine fatanmu ga dukkan musulmi idan Allah ya masa rasuwa, kamar yadda dukkan wani musulmi yake da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi wajen yi masa addu'a. To muna roƙo Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Masu sauraro, Sheikh Usman Rigirgi ɗaya ne daga cikin malamai a faɗin Najeriya a kuma ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya. Kamar yadda muka sani, malamin ya yi shura wajen kira ga ɗariƙar Tijjaniya, wajen kira ga a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kuma yi masa biyayya, kamar yadda shi malamin yake a tsari da kuma tafarki na Tijjaniya, tafarki na su shehun nan ɗariƙar Tijjaniya, inda wani faifan bidiyo nasa wanda ya yamutsa hazo ya sa shehin malamin Sheikh Usman Zaria ya yi suna kuma ya fice. Wani bidiyo ne dai da yake karanto sunayen shehunan ɗariƙar Tijjaniya, ko mu ce sahabban Shehu Tijjani. Kamar yadda dai muka sani, malamin dai ya yi shura, ya yi fice wajen kawo tarihi a ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya da kuma irin abubuwa da suka wanzu a doron ƙasa lokacin su Shehu Ibrahim Tijjani, Shehu Ibrahim Inyass da dukkan wasu malama a ɓangaren Tijjaniya. To muna fata Allah ya ji ƙanshe malamin, ya kuma gafarta masa kurakuransa, ya sa Aljannatul Firdaus ce makomarsa, ya kuma kare mu daga dukkan wani sharrin da kuma makirci na shaiɗan, ya kuma taimaki dukkan malamanmu, ya ɗora su akan tafarki madaidaici, ya tabbatar da su akan digadigai madaidaici na ihdinas siratal mustaqima, ya taimaki malamanmu wajen tsage gaskiya da faɗin gaskiya, ya kuma daidaita tsakaninsu, ya kuma sa su ajiye dukkan wani bambance-bambance, a zo a rungumi aya da hadisi domin ci gaban al'ummar musulmi da ci gaban al'ummar Najeriya da ci gaban dukkan wani mai numfasawa, yaro da babba, ƙarami da babba, mace da namiji a doron ƙasa, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna kira ga mu domin haɗin kai da kuma ɗaukan gaskiya gaskiya, ya kuma sa su karɓi gaskiyar, domin tabbas rayuwa babu tabbas, rayuwa mutuwa ake, rayuwa tafiya ake, rayuwa ba ta tabbacin cewar za ka kwana za ka tashi. To wannan dai muna fata Allah ya ji kansa, tasa ta ƙare, saura mu da muke cikin doron duniyar. Muna roƙo Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu ikon aikata daidai, ka ba mu ikon ganin gaskiya mu bi ta, ka ba mu ikon ganin ƙarya mu guje ta a koda yaushe. Ka tsaida digadiganmu akan ihdinas siratal mustaqima, ka tsaida digadiganmu akan aya da hadisi. Allah ka tabbatar da mu akan turba madaidaiciya. ‘Yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ilahu jalla mai duka, kai mana gamdakatar a nan duniya da lahira baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausa.